Damar da take akan wato bawa mutane horo akan iya yin abubuwa da dama. Mun ba da example akan abin da ya shafi ka ɗau kawai ɓangare na abin da ya shafi Google Certified Trainer, wanda na ce yanzu a Gombe yanzu haka a nan ba za mu iya faɗin number of secondary school ɗin da za ka iya reaching ba. Idan ka iya gama da su, ka je Yobe State, ka je Maiduguri, ka je ina ne, duk the field is really enormous, yana da faɗi. Ba za ma mutane ko za mu ko nan kowa zai zama Google Trainer, wallahi ba za mu iya gamsar da arewacin Najeriya ba akan abin da za mu iya samu. So wannan wani waje ne da za ku fara tunani ya za ku yi wa'annan abubuwan. Abu na uku, productivity tools. Yaya ake yin abubuwa da dama? Kun ga da TikTok ɗin nan da kuke ganinta, za ka iya koyan abubuwa da dama akan Excel. Shi kuma Excel, alkhairin da za ka samu idan ka iya yin Excel a rayuwarka, Allah ne kaɗai ya san abin da za ka yi. Idan ka iya graphic design, Allah ne ya san abin da za ka iya samu. Idan ka iya abin da ya shafi PowerPoint presentation, Allah ne ya san abin da za ka iya samu a cikinsa. Za ka iya koya mutane. In fact, ni na je training ɗin da wallahi daga ƙarfe 9:30 zuwa ƙarfe 12:30 akan abin da ya shafi email management, how to get your inbox to zero a Ingila. An bawa wanda ya yi training ɗin dala 5,300. Allah wallahi. A rana ɗaya from 9:30 to 12:30. How to get your inbox to zero. 5,400, 5,300 pounds sterling. So ka yi 5,400 times 2,250. Nawa ne, Mala Adamu, don Allah? 12 million naira. I know ba wai lokacin suka fara ba, but you need to start from somewhere. Ko ba haka ba ne ba? So productivity tools, teaching people how to do a lot of things is something that people za su samu abinci sosai da sosai. One area da zan ƙara gaya muku, I will do demonstration and I want you to link what I'm going to tell you now da idan mun zo demonstration session. Generative AI, na tambaye ku, ko ba haka ba ne ba? Suwaye suke amfani da AI tools? Kusan kowa yana amfani da AI tools anan. Kuna da shi a computer ku, ko ba a wayoyinku. With this, na rantse da Allah, abin da mutum zai samu, Allah ne kaɗai ya san iyakar abin da za ka samu in ka iya wannan abin. Amma for now, zan ba ku wani website guda ɗaya, duk ku rubuta sunansa. AI Skills Navigator. AI Skills Navigator. In kuka yi googling, just Google AI Skills Navigator. Duk abin da kake so ka koya akan abin da ya shafi ta'ammuli da artificial intelligence, in Allah ya yarda za ka samu. AI Skills Navigator, bara in nuna muku shi. A ringa yi ana samun abin nan ko? So I will write AI Skills Navigator, gashi nan ya zo. So duk abin da kake so ka koya a AI, idan matakin farawa kake, idan matakin matsakaicin mataki kake, idan kuma mataki na expert kake, duk za ka samu. Idan trainer kake so ka zama, in just so kake ka iya amfani da shi ka yi understanding, in so kake ka yi developing ɗin naka, wannan AI Skills Navigator ɗin zai baka duk abin da kake so. Kuma certificate za a baka mai zafi. So the earlier you do it, the better. I hope you understand. So wannan abin da ya shafi consultancy, you can start working on working with generative AI. Shi yasa amma yanzu ba zan gaya muku duk abin da za ku iya yi ba, na fi son ku iya yin tunani idan na muku demonstration. Ku ga cewa okay, da wannan demonstration ɗin da kai akwai potential, zan iya kaza, zan iya kaza, zan iya abu kaza.
Da zan iya abu kaza da shi. So wannan kenan. Sai kuma social media. Na tambaya anan, a cikin mutum 60 da aka yi da suka cike wannan abin, babu wanda ya ce ba social media. So kowa yana social media anan. Amma tambaya ɗaya sai da na rubuta, na ga da yake na gama developing ɗin wannan tool ɗin around like 1:30 na dare. So it didn't even dawn on me cewa akwai wata follow-up question akan cewa a cikin mu'amala nan da kuke da kafafen sada zumunta, akwai wanda yake samun kuɗi da mu'amalar da yake da social media, ko sai dai kashe datar? I think I need to ask this question. To ko da da hannu ne da Allah, waye saboda yana mu'amala da social media yake monetizing a cikin ku? A ban da kai daman kai. Saboda kai monetizer ne. Ga mutum ɗaya can a cikin mutum 60, na ga mutum ɗaya, ga mutum biyu. In Allah da za mu tambaye ki, ki ba mu satar ansan nan. Ga mutum uku. So kun ga a cikin mutum 60, a cikin mutum 60, mutum uku ne kawai suke iya samun kuɗi da social media. While akwai abubuwa that are intangibles, but I think akwai abun tsoratarwa ka ringa sa data baka samun kuɗi da ita. Kai, from economic, does it make sense? Eh? It doesn't make sense. Sai dai idan alal misali intangible thing, for example, kana amfani da social media ka yi building ɗin credibility da reputation naka, to that is another thing. It's an intangible way of getting wani abu. Amma in ba haka ba, I think we need to rethink how we do. Kuma I hope za mu samu time waɗannan guda ukun su zo su gaya mana, har kai gafata malam ka gaya mana ya ake amfani da kafafen sada zumunta a samu kuɗi, domin muna buƙatar wannan satar amsar, ko ba ku buƙata? So ɗaya daga cikin possibilities ɗin da nake so ku duba, akwai hanyoyi za su iya kai har guda huɗu. Oh, sorry. Yeah. Akwai hanyoyi guda huɗu da za ka iya samun alheri akan abin da ya shafi social media. Kun ga na farko, marketing and sales. Marketing, misali, akwai mutanen da su they are not on social media kwata-kwata. Za ka ga masu wankin hula ne, masu sai da wane ne, masu sai da waye, masu sai da waye. Za ka iya zuwa ka same su, ka yi developing ɗin marketing strategy, ka ce ga yadda zan iya tallata hajarka, kuma ga yadda wannan hajar taka za ta baka attention, za ta ba mutane attention, ga kuma yadda za ka iya samun kuɗi. Duk wanda ya je karanta, dole ina son in sani a cikin waye taɓa yin certification a Meta Blueprint? Ok, to ku rubuta Meta Blueprint, Meta, ko ku rubuta Facebook Blueprint. Akwai certifications under wa'annan. One of the thing da za ku iya gani a ciki shine akwai abin da ake kira market segmentation. Wannan in ka samu wannan certificate din na Meta, wallahi zai iya taimaka maka ka samu abinci a rayuwarka. Misali, yanzu in kana da wani ɗan siyasa da za a yi maka hanya ka je ka iya samunsa baki da baki, ka nuna masa abin da social media za ta iya yi masa, kuma kai ga strategy ɗin da kake da shi, idan ya yarda. Misali, idan mutum yana neman sanatan Gombe in one of the region da ake da shi a Gombe, akwai yadda za ka iya yin tallata masa kasuwancinsa da idan yana targeting ɗin waɗanda kawai suka yi digiri ne. Kun fahimce ni? Kun san ai a Facebook ba kuna ba su data free of charge ba, kyauta? Za ka rubuta ai kai a Gombe State University kai ka karanta economics, ko ba haka bane ba? So duk wannan information ɗin da kake uploading kyauta, suna amfani da shi wajen targeted marketing. So za ka ga duk waɗanda suka rubuta sun yi digiri, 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 you can target cewa sanata yana son ya yi wani irin issue based campaign, kuma yana son ya yi targeting ɗin Waɗanda suke rike da Android phone, waɗanda Android phone ɗinsu kamar Redmi ne, for example. In ma kana son ka yi segmentation, ka yi focusing da irin number wayan da irin matsayin wayar da kake da mutanen, kana buƙatar 'yan Gombe ne mazauna Abuja da mazauna Bauchi da mazauna Kano su kake targeting, ko kuma kana targeting ɗin 'yan Gombe waɗanda suke kamar a ce Abuja Locust ko su Pantami ko su Bolari ko irin su PDP Street. These are the people da kake targeting because you provide all this information akan Facebook ɗinka. You can segment all wa'annan mutanen, ya zama to cewa su kawai ake so a nuna wa wannan advert ɗin. Da sun yi downloading ɗin wani document ne, da sun yi liking ɗin wannan abin ne, you are just trying to make an impression ko wani abu a cikin wa'annan abubuwan. I hope you understand. So that is what marketing can do for you. You can meet a lot of people in makarantu ne, idan wani shahararren malami ne ko ɗan siyasa ne ko mai kasuwanci ne, you can market all this so that you improve their visibility. Sales kuma, ni na san akwai mutanen da ba su ma da abubuwa, za su je su karɓo huluna, su ɗora huluna ɗin bai umalaisa indika, su zo su za su zo su ɗora hulunan, su ringa ɗora akan WhatsApp ko Instagram ko akan TikTok. Sai mutum ya yi magana, su faɗi ga sunansu, su zo su karɓa, su ba da kuɗinsu. So you can do a lot of creative sales and marketing da yawa. You can do that. I hope you understand, with social media. So it is not like only ɗora hotonka, kayi kyau, kayi waye waye, and that is all about social media. No. Na biyu, management. Yanzu idan za ka je ka duba a lot of organizations na gwamnati da wanda ba na gwamnati ba, za ka ga wallahi yadda suke gudanar da social media ɗinsu is not professional. So you can ko 'yan siyasa, most of them, kai ba ma 'yan siyasa ba, ko malaman addini. Na taɓa yin wani analysis na da'awa workers and social media management. Na yi analysis din na malaman da komai da komai. In wannan presentation ɗina na nuna ga so many gaps na abin da ya shafi yadda ya kamata a gudanar da social media ga abin da ba sa yi. So you can learn from waɗannan abubuwan so that you can be a social media manager. Kai kake managing ɗin handle ɗin ɗan siyasa ne ko malami ne ko kana handle ɗin wani ɗan kasuwa ne. Akwai abin da ake kira even online reputation management, wani part of consultancy ne da zaka ci abinci a kansa. So this is also another field that you can do that. We have this content creation wanda shi ya fi yawa. Ina son in bada misali, amma misalin da zan bayar, most of tunaninmu mun fi tunanin cewa saboda attraction power, celebrities kamar 'yan Kannywood ko 'yan ball ko mawaƙa ko masu abubuwan da ya shafi barkwanci sun fi kowa driving ɗin traffic da monetization, kuma ba haka ba ne. Can you create something different, unique, wanda ba irin na wayannan ba? Kuma must your market be in Nigeria? Last 2 years da muka yi presentation anan, na nuna wa waɗanda suka yi attending presentation wani mutum shi fa kawai abin da ya ɗora a kan YouTube, how to tie a tie, yadda ake ɗaura laka taya. A wancan lokacin, I think mutanen da suka kalli wannan abin sun kai mutum biliyan 4. So what if you can create an educational content that is highly compelling? Mutane dole su je su kalli content ɗinka, ko kuma ka yi wani abu wanda yake kawai will raise curiosity, ko kuma ya baka irin abin mamaki. In one of my presentation na taɓa nuna wani shi kuma fa kawai shi yadda yake samun kuɗinsa, ina ant, tururuwa, ko various social activities na tururuwa yake zuwa ya ɗauka. Za ka ga yana da over 3 million views. Mutane suna ganin yadda za ka kawo wa tururuwa, what do you call it, watermelon, kankana. Kaga a cikin minti nawa tururuwa za ta cinye watermelon, ta ɗora a YouTube. Go and look at it, they have more than 3 million views. I hope you understand. So we can do content creation wanda yake educational ne. Wani wanda ya yi content creation, kun san abin da ya yi shi?
Kawai zuwa ya kawo sunayen tsuntsaye. Ya sami akuya ta yi kuka, ya sunan kukan akuya da Turanci? Kun fahimce ni? Zakara ya yi cara, yaya sunan carar zakara da Turanci? Sai ya kawo ya ɗora hoton zakara, ya yi kukan, sai ya faɗi sunan kukan zakara. Ana meant for 'yan nursery ya yi wa. He has more than million views. And how much will that cost? Na taɓa ba in one of my presentation, I just don't want to keep repeating presentations in my life. Na nuna wata mata lokacin corona fa bidiyo guda shida ta yi. Amma wallahi daga lokacin da ta yi bidiyon, 2 years after, every month tana samun akalla average of $600. Malam, nawa ne $600? Bidiyo guda shida ta yi, high quality video ta yi. She's getting about $600. 1 million 38,000. Waye ce kai ba za ka iya yin wani interesting content ba da za ka iya samun kuɗi? Abin da kake bukata, segmentation, make it more interesting. You don't need to be in comedy, you don't need to be ka zama masu maimaita mai magana ta Malmatu. Ba duk shine content creation ɗin arewan ba, ko ba shi bane ba? So we need to be very creative and understand abubuwan da za mu yi so that even if we are interested in content creation, we can create content da yake yana da amfani. And you can also, idan ka iya yin wa'annan content din, training is something really important. You can train people. For example, yanzu alal misali, masu amfani da CapCut, yadda ake yin wannan abin na TikTok, yadda ake ɗora hoton mutum a yi masa kaza. If you learn it, yaya za ka yi? Come and bring five five people su baka 5 500, ka nuna musu yadda ake content creation. Mutane ba za su biya ka kuɗi ba? I'm asking, ba za a baka kuɗi ba ko za a baka? So there are so many ways. You just need to be creative. I hope you understand. So wannan abin da ake da ya shafi social media kenan. I think one of the other ways da mutane can do a lot from it shine ka sai da bayanai a internet, infopreneurship. Ka sai da bayanai. Bara in baku misali. In Allah ya yarda, idan na ɗau census a nan, kowannen ku yana da hoto sama da 100 a rayuwarsa, kuma ko dai a wayarsa ko a Facebook. Tsakani da Allah, haka ne ko ba haka bane? So it means automatically kuna da wani existing skill that you can build on. Kun fahimci abin da nake nufi? You have an existing skill that you can build upon. So alal misali, idan ka je ka most of website din nan, in kana neman abin da yake culturally and contextually relevant to our context na Afirka, na Arewa, akwai abubuwan da ba za ka iya samu ba. Yanzu alal misali, idan ka yi suna a special wani aspect na photography, kai nature photography daga Arewa kake so. Kun fahimce ni? Ko kuma abin da kake so, irin yanayin abincinmu da muke nomawa, hoton gero, hoton dawa, hoton acca, hoton masara. Wannan 'yar Sakkwata ce, wannan wadda ake nomawa ce a Birnin Kebbi, wannan wadda ake ka je don Allah ka samu a segmentation muna da waɗannan images ɗin. Kuma akwai abubuwan da yanzu ɓata ma suke yi. Irin su za ka ɗauka duka a aje, ka ringa sawa, ka ringa sawa. Akwai lokacin da za ka zo, wallahi Reuters ko BBC, kun fahimci wannan, ko France ko ina ne, su da kansu za su zo su ringa sayan hotunanka. Ko museums, kwarai da gaske. Ka je Adobe Stock, ka je Zazzle Store, duk ga ko Etsy, duk a nan wallahi in hotunan ka sun dace da abin da ake bukata, za su sayi wayannan hotunan naka. Akwai Medium waje da nake karantawa yadda mutane suke making money. Wata mata ta ce tana making Money, like every month tana making $1,300 a Zazzle store. Kuma da abin da take da AI take generating ɗin art ɗin ma sun yadda za su ringa saya a haka. So photography is something is big. In ka ga dama, you can do nature photography. In ka ga dama, za ka iya photography na abin da ya shafi al'ada ko culture. Duk za a, I mean, abin da ya shafi al'adar wasu mutane ko wasu kabila ko wani abu, duk that kind of photography will pay you. But how many of us are taking advantage of that? Content creation. Content creation, akwai so many abubuwa da za ka iya yi interesting. Wato ita ɗabi'ar ɗan adam ba abin da ta fi so kamar labari, storytelling da kuke ganinta. Ɗabi'ar ɗan adam tana so. Yanzu a ce niche area ka kawai hira da alarammomi. Yanzu ba kwa ganin wani yawancin bidiyo ɗin da su Dr. Abdullahi suke ɗora na mahaddatan Ƙur'ani ne kawai suna karatun Ƙur'ani? To ba wannan ɗin ba, a'a, kai kawai you are interested in learning struggle ɗin yadda alarammomin Ƙur'ani suke. Ka ji labarin gwani kaza, labarin gwani kaza, labarin gwani kaza. Just go and start interviewing wa'annan people ɗin, a san cewa kai abin da kake aikinka, create content ɗin da kake creating, irin wannan unique creation ɗin. Akwai wani mutum a garinmu ya kai like 75 years ko 80. Na ga wasu yara a ƙarƙashin bishiya sun samu wannan mutumin. Sai irin wasa da kakannin nan suke masa, irin da na gani yadda suke masa, saboda mutumin gaba ɗaya ko ina farin gashi ne a jikinsa. Na ce musu, in ni ne ku, wannan mutumin lallaɓa shi zan yi in samu labarin gwagwarmayarsa. An ce ya taɓa yin kokowa ne, ya ci wata kokowa, aka aura masa mata biyu. And you didn't get this story from this man, which is must be an interesting story. Kun fahimci wannan bayani? All this wa'annan wani abin da zai tayar da curiosity is something. Ko electronics ne na da ka ɗauko kake nuna wa mutane su san cewa, wallahi na ɗauko VHS video nake nuna wa yarana, wallahi ba su san shi ba. They were wondering me wannan VHS video ɗin. So yanzu over the years zaka ga an rasa su. In irin wa'annan kake curating, kana explaining to mutane, it will fetch something for you. So that is just content creation. You can create content na addini ne, na mu'amala ne, na tafiye-tafiye ne. Kun fahimci wannan bayanin? Na abinci da ake ci ne, tarihin wa'annan abubuwan. Kai yanzu ko ƙofar gari in ka je like Kano, za ka ji ƙofar Kabuga, ƙofar Na'isa, ko ba haka ba ne, ƙofar Ɗan Agundi, ƙofar wane ne. Do we have all this story? Mutanen mu sun san shi? An yi narrating ɗinsa in a situation or in a way that make it interesting? So these are some of the things that you can start thinking of, like, yeah, I can do something interesting. Abin da ya shafi books. One huge market da nake gani is missing shine yanzu abin da ya shafi ko comic books ma, irin na yara ɗin nan, books ɗin nan fa. I will show you something, you will see it, so that I will come back to it. Kar ma in baku satar answer da, because ina da assignment ɗin da zan baku. You can create a lot of books in different something. Amma sai na gama wancan tukuna, you can have that idea. You can develop online courses on several abubuwa, kuma za ka samu abinci. And you can do that online courses da Hausa. Misali, ka koya mutane yadda ake prompt engineering. I will come to that in my demonstration so that you can see ko yadda ake koyar da AI ɗin nan. You will get something out of it. Wannan just simple example ne in nuna muku content ba sai dan comedy ba. Content ba sai kone. Yeah, please come in, sir. Come in. Yeah. Feel free to chip in, Mala.
Thank you. While you are speaking, especially on those photography, sometimes idea could actually abruptly come up and zaka ga abu kawai ya zo maka.
Yes,
So I'm actually looking for like maybe three people so that we can just set up a company. We are losing a lot saboda modernization. Misali, Even irin hulunan da muke sawa yanzu, da irin ɗinkin da ake yi haka, cast your mind back maybe 10 years ago, 20 years ago, ba haka bane ba. Once upon a time an yi lokacin kaya wacce zarce har ƙasa lokacin Abacha and all that. So da yake maganan photography, then I think of, why don't you maybe create a digital museum na Hausa artifacts? In ka je da zaurika, za ka ga an yi wani design a sama na yadda suke ceiling ɗinsu, ba I don't know the name haka, soro haka an yi shi wani crisscrossing kaza kaza, tubali. I'm sure very few people suka san me tubali, na yadda ake yin gini da shi, yadda ake preserving seed. Ko kun tashi a birni, mu yan ƙauye, za ka ga masaran za ku sa ta a sama, sai a yi igiya, sai a zaro ta, ɓera ba zai ci ba, me sunan shi, gara ba zai ci ba, sai Allah ya kai mu wani shekara sai ka shuka. Nan ba za ka iya ganin shi ba. There are maybe very few instances where you could actually come across irin wannan seed ɗin. Unfortunately ma, saboda wannan GMO sun haka ma, masara ma ba ta yin ma iri. So kafin ta zama extinct, maybe hala duk irin wayannan very difficult and they are actually on their way to extinction, sai mu dinga ɗaukan hotonsu muna archiving. So muka yi kamfanin ne, in aka yi hoton, misali, mutum zai sai da right ɗin shi. I will look for three people wanda who are willing, I will fund it. In kai sai da right ɗin shi, mun kawo shi 500, kada ya ƙara mana magana. Mu kuma sai mu ajiye abin mu haka over a period of time haka, sai mu yi museum ɗin mu online, muna developing haka, wanda bature shi kuma wanda zai documentary akan wane oya ka zo, I will charge you in dollars haka. I'm looking for really three good volunteers who are really willing, and I will know my assessment. Zaka taimake ni wurin developing din job description din so that we can easily come up with something tangible like banda kai a ciki, I saw ni da Sirej, ah, wanda zai mana wayo. Thank you.
Thank you. Thank you so much.
Chief.
To kun ga dai yanzu ga offer ta samu for five people da za su iya wa'annan abubuwan. So put on that, thank you so much for this. This is really interesting, wallahi. From here za ka iya sparking a lot of ideas akan wa'annan abubuwan. So now, wannan misali ne na baku kawai just to take inspiration from one of us. In kuka duba, this is Tambuwal Maths Class. Ma'aikaci ne kuma ba lallai bane malamin makaranta ne. From abin da nake karanta a wajensa, like he works with, is it Federal Inland Revenue Service or something of that nature? Amma wannan bai hana shi, saboda yana da passion da interest akan mathematics ba, ya yi creating ɗin an online class sunansa Tambuwal Maths Class. Duk matsalolin mathematics yana salbawa. Let me just give you a simple example. A yanzu haka, not more than 4 years, I think 3 years, he has 266,000 subscribers a YouTube kawai. And look at the number of views. Ya yi creating in 2,262 videos. And he has like 18,296,042 views. I hope you understand. Kai kana ɗalibi ba za ka iya wannan abun ba, for example, a cikin in how many minutes would you be able to just develop a 1 minute to 2 minute video and do wa'annan abubuwa? This is just a food for thought for you. So akwai endless possibilities da mutum zai iya yin wani abu. Now, ba na son in ja ku da nisa. Na farko mun yi magana, me na farko da muka fara magana a kansa? Gig work, ko? We gave so many examples. After gig work sai muka yi magana akan me? Now? Consulting work, ko? Me na uku? Social media, ko? A social media muka bada you can be a content creator, you can be a marketer or a sales manager, ko? You can be kuma a content creator and you can be a trainer. The last one sai muka ce me? Entrepreneurship, ko? Sai da information ka samu abinci, ko? We have shared all these potentialities. So yanzu abin da za mu yi, I will do some demo akan generative AI. Wannan demo ɗin da za mu yi, the essence is just in sa tunaninku Idan na gama demo ɗin, we will divide you into different places. Ku fito mana da wani possibility mutum zai iya creating da wa'annan abubuwan on top of wa'annan abubuwa guda huɗu da muka faɗa. Okay, on top of abubuwa guda huɗu. Amma na farko, the first one we are going to do, za mu yi demo akan video creation, number one. Za mu yi demo akan image generation. Za mu yi demo akan visual creation tools. Za mu yi demo akan songs. So let me start with the video. Before I start with the video, this one, kamfanin OpenAI video generator ɗinsa, suka yi amfani da shi suka yi generating ɗin wannan prompt ɗin. Kun ga prompt ɗin, abin da suke faɗa. Suna son wannan bidiyo ɗin. Wannan bidiyon ɗin babu shi a duniya. It is just with this prompt that it creates this video. A stylish woman walks down a Tokyo street filled with a warm glowing neon and animated city signage. She wears a black leather jacket, a long red dress, and black boot and carries a black purse. She wears sunglasses and red lipsticks. She walks confidently and casually. The street is damp and reflective, creating a mirror effect of the colorful lights. Many pedestrians walk out. Wannan abin da aka cewa AI ɗin ya yi creating ɗin wayannan mutum. So look at it.
Wace mata ce wannan? Na zan ganta. Kun gane abu kuwa?
So babu ita a duniyance, an yi amfani da AI ne an yi creating ɗinta. Kun ga an ce tana ɗauke da baƙar jaka, tana sanye da boot, da doguwar riga, da baƙar jacket, ta sa jambaki da baƙin gilashi, tana tafiya a kan titi na Tokyo. Shi titin yana jike da ruwa. So wannan matar babu ita, ba mutum bace. Ga jacket ɗin tata mai kyau. So wannan what AI can do from me ake cewa? So let's do another live demo. Just give me a minute. Okay. Ina amfani da wani AI generator. Ina son zan yi generating ɗin hoto. Hoton da nake amfani da shi, abin da na ce mata shine create a playful scene of small monkey interacting with a cat in a sunny outdoor setting. The monkey with a curious expression gently hold that cat's paw while the cat looks intrigued and relaxed. The background features a lush garden with colorful flowers and soft green grass, creating a cheerful and heartwarming atmosphere. I just want to generate wannan image din. So let's see what is going to happen. Babu akwai internet din ma dai. Kun ga wannan hoton da na yi generating? Hmm? Let me give you another one. Kuna gani?
Let me get another one. Let me get another one. Let me generate another one. So kun ga hotunan dai ko? Can you see the image? Can you see the image? So we are generating another image. Shi wannan image ɗin create a heartwarming and whimsical image of a mouse and a cat peacefully eating food from the same plate. The scene is set on cozy kitchen table with warm lighting, and the plate contains a mix of food that appeals to both animals, such as cheese and fish. The mouse is perched on one side of the plate while the cat sits calmly on the other side, both appearing friendly and harmonious. The atmosphere is charming and unexpected, emphasizing unity and unlikely friendship. So, kun ga dai friendship ɗin da yake tsakanin mouse and cat. Have you seen what I generated? Have you seen what I generated here? Can you see? Okay, that is an image generated from what? From an AI. That is the second case study. Now, the third case study I'm going to use another AI tool called Napkin. This AI tool, I have a text. Let's assume kawai wannan abun nan ne me ake cewa, let us assume this is a report we have. So I want to convert one text into a visual, an appealing visual. So let me put all the data here. You can see this is the data from my reports. So I want to show you something. The first data is about participation in my report. Let's see what the AI tool will do for me.
Ina fata dai muna ana ganewa, ana tafiya tare ko?
Are we together? So wannan report ɗin women participation 25% of crypto miners at Gombe State University. Just an assumption. Men 75% of crypto miners at Gombe State University. So you have a report. So you want to convert that into a visually appealing report. So I can use this as a report. I can use this. I can use this gender distribution. Maybe I use this one as my reports just to generate the image. Then I come to participation na women. Abubuwan da yake hana su participation. Key challenges. Now I'm talking about women, key challenges na women in terms of participation in this. So I have different way to present this data. Can you see? So maybe I want to represent this data using this visually appealing. Next, I move to this one. I want to generate this information. This an information about motivation na mata. So I can use this one. I can convert this text to this. I can convert this text to this. I can convert this text to this, or this, or this. Let's take this.
This is an inspiration. So can you see how I use AI? This is just an example. I'm using AI to convert text to what? To visually appealing looking infographics. So you can see this. So it means like if I have a report, I can add color to my report. Kun gane abin da nake nufi? That is Napkin AI. Let me use Sona to create a song da Hausa kuma. That song may not be like a perfect, but this is what I want the AI tool ya mun waƙar da Hausa. Create a rhythmic Hausa song celebrating Zaupok. Zaupok is Zakka and Waqf Foundation Gombe. Gombe bravery in aiding open, supporting the girl child, caring for the environment, and mentoring youth include a catchy uplifting chore. So I'm using this to create a song, the Hausa. So I use this prompt and I'm creating this. Let's hear what is going to happen. Let's pray we have a good internet. So let's ga guda ɗaya ta fito. Let's see what will happen. Unfortunately, babu. Waye zo ya taimaka mana? How do we amplify this?
Na microphone ɗin abu.
Wane ne?
Ba na suna TV ba.
Ai za ta ɗauke ta kai. Shi ne? Ai ya ɗauke shi ya mai da shi can because we are using extension. Bara mu fara daga farko mu ji ko za a ɗan ji. So probably we will send it to the WhatsApp, but amma dai, like AI is learning every now and then, but mun ce ya waƙe manya-manyan ma'aikatan Zaupog. Kun ga ga Oga Fellow ya zo, zai iya biya na kuɗi saboda na yi generating ɗin wannan waƙar. So the idea, ha, ci gaba. Sauran minti time. Girl child. Okay, saboda za mu tafi hutu nan da minti 3, the last activity da zan nuna muku shine zan yi amfani da Chat GPT a gurguje.
Ina son rubuta littafi akan wannan presentation ɗin da na yi, use and untapped potentials on the ICT sector. For example, ina son in yi amfani da ChatGPT ta bani initial idea na yaya littafi na zai kasance, so that in ga idan abin ya yi min, ko kuma in yi ta magana da ita akan ta gyara mun, ta bani initial idea yadda wannan abin da muke magana. It's time? Okay. So ga abin da na rubuta mata, na ba ta wasu ka'idoji ta rubuta bani chapter outline na littafin da nake so in rubuta. So ga outline ɗin ta so ma fitar mun da chapter da chapter da chapter. Na ce ta bani chapter guda tara. Na ba ta wasu ƙa'idoji ga yadda littafin yake, sai na ce ta rubuta mun yaya chapters ɗin from chapter 1 to chapter 9, yaya abin zai kasance. So ga shi tana rubuta mun, tana bani profile. Time. Okay. So wannan shine outline. Kun ga abin da wannan littafin da muke yi idan muna son mu rubuta use and untapped potentials in the ICT sector. Introduction, why ICT matters for Northern Nigerian youth. A introduction na littafin, the digital revolution and its opportunities, Northern Nigeria, challenges and opportunities, vision for the book. Chapter 1, understanding the ICT landscape, defining ICT, the borderless economy, the current state of ICT in Northern Nigeria. Chapter 2, building the ICT mindsets, overcoming psychological barriers, exploring interests and strengths, ICT as a tool for change. Chapter 3, getting started with a minimal capital, leveraging free and affordable tools, funding your ICT journey, bootstrapping strategy. Chapter 4, entrepreneurship, the information economy. What is entrepreneurship? How to start, success stories. Social media mastery, why social media matters, creating a personal brand, monetizing social media, navigating the gig economy, overview of the gig economy, building a profile, local adaptations. Then chapter 7, ICT training and consultancy. Why become a trainer or a consultant, step to step, step to start, case studies. Chapter 8, overcoming challenges and breaking barriers, addressing common roadblocks, building resilience, inspiring change. Chapter 9, the roadmap to digital future, creating a personal action plan, the role of stakeholders, vision for the future. So this is your chapter 9. So za mu tafi break, insha Allah. Idan muka dawo, za mu yi breaking exercise wa'annan abubuwan da na yi a cikin minti 10. Me kuke tunanin za ku iya yi daga cikin wannan? Za ku yi amfani da generative AI ku iya yi a rayuwarku. Thank you so much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.